A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya ƙuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara.
Ya aka yi ne? Sai wala wai mene? Eh?
Wannan jakar fa.
Ina ruwanka da mai ita?
Kamar na so in san jakan nan, ka gane?
Ta ina?
Mu gani?
Ba za ka gani ba, an kika gani. Ina ruwanka da ita? Taka ce?
A gani zan yi ne, zan dan duba wani abu ne, ka gane?
To ba za ka gani ba.
Mu gani mana.
An ƙya ɗaga ma.
Sai ka ce ba ka daga ba.
Kai zan ma karu dan fasa ma ido wallahi.
Dan lalaka mun da.
Baban waye cire mun kuɗi? Waye baban waye fito min da kuɗi na daga cikin ku?
Wannan kuɗin?
Eh. Kuɗin ka ne? Wace ka fito min da su? Waye fito min da su?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya kai?
Yanda aka yi kayana na zo nema.
A ina kayan naka yake?
A nan gurin.
Me kayan naka?
Jaka ce, ma'ana labu, wata mai ɗan zane-zane a jikin.
Jaka?
Eh.
To bata shigo nan gidan ba, ba shigo da ita nan ba.
To mu nan zaka zo ka tambayi wata jakakka, mu muke da irin wannan jakan kuna a nan, mu ina ruwan mu ba ga sabgogin da muke ba ne ba.
Malam ware da Allah.
Kai, wa za ka ce wai? Ina da kwamfamin din cewa nan take.
Kai, idan ban farfasa ma ciki ba Allah ya tsinan kai.
Na
Kai, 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 ina zuwa. Kaga kai, kai, kaga tsaya, tsaya.
Nan zaka zo wajen mu ka ce zaka mana garanci.
Kai, me haka ne? Kaga kai, ba kai, kai dalla ya tashi haka kai.
Ina gaya maka
Ina zuwa. Shi ne ce kai, ba zan gaya ma magana ba.
Ba mu kashe shi ba mu.
To ba zan gaya ma kaga kai, kai.
Kashe saurara mana da Allah ko baka ji.
Dawo daga nan. Ka dawo daga nan.
Ban gane ba, kai jakata fa nake nema kawai.
A ina kake neman jaka?
Kai wannan gurin nan zaka zo ka ce zaka buɗe mana ido ne mai gida dan fa kana magana in ba sai mu gargaje ka
Kyale ni ƙyale ni da shi ne ji me ya kawo shi. Ku ƙyale shi dan Allah ku daina kula shi. Kai, idan fa hauka kake ji, nan gun da kake ganin mu mun fika dattin ƙwaƙwalwa, kana ganin mu a nan gurin ka san ba haka kawai muke ba ku.
Na rantse da sarkin da ya halicci Annabi Muhammadu, in sama da ƙasa ce za ta haɗe. Billahi liƙudarta sai an fito min da jakata. An yi sa renan hankali. Kai nemo kalar da wanda za a latsa ko a raina wa hankali.
Ba jakakka ba ta nan gun. Malam jalla juya ka tafi da Allah.
Kai, ni za a mayar baya? Rubot za a samu da fara suna dalar, fara suna gadarar da kuɗaɗen a renin hankali, in an isa jahimu kolas za ta ci ni.
Wai kai waye ce ma jakakka tana nan?
Ina da wani sirri na daban. Idan na buga shi ina iya ganewa, don haka ina da kwamfamin din tana nan gurin.
Buga mu gani. Ka buga mu gani.
Wallahi ba a isa a raina mun hankali ba, ni ina da yadda zan yi.
Me abin da zaka?
Abin da zan yi ba za ka gani.
Kai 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 dalla saurara, ashe ma dan tsibba ne kai zaka da dallata shi dalla.
Abin da ya fi tsibbin.
Kai, na rantse da sarkin da ya halicci Annabi Muhammad, jakata tana nan.
Gidan bakwai ne.
Kuma in duk duniya za ta haɗu, in akwai mahalukin da ya isa in bar gurin nan ba jakan nan, jahimu, lazza, sakara ta cini, ƙarya ne.
Wai kai tsaya. Kai yalla. A nan ka ga jakar tana, a nan ka ganta.
Ƙware kuwa, a nan gurin na gani.
Kana ji mai gida.
To fita daga gidan ina zuwa, fita daga gidan Ba za ka fita.
Na ƙi na fita ba zan fita. Ban gaɗa ba, babu shi dan ba a haife shi ba.
Na fi ka hauka. Zan nuna ma rashin mutunci.
Wallahi ba ruwa na da hukunka, dole sai an fito da duk duniya ban gan shi ba.
Idan ba zan kashe ka ba Allah ya tsine. Ba za ka fita ba?
Ni ina gaya ma ban gan shi ba, wani da duk duniya.
Idan ka haifi ka jira ni na dawo. Ka jira ni ina zuwa.
Kai, giya yake sha. Giya yake sha, in ba bindiga zai ɗauko ya harbe ka ba Allah ya tsina karɓa.
Ale cikan ma ya fita ya tsaya.
Kai, Allah ne ya taimake ka ka kira sunan Annabi
Aleci.
To a jira zan dawo.
Muhammadu.
Sallallahu alaihi wa nabi ba ɗau. A jira ni kwana ɗaya biyu zan dawo. Na rantse da Allah sai dai uwar watsin da za a yi.
Ka ga wani mahaukaci ya ware.
Yana ina? Ina yake?
Ya zuba.
Ai ta neman giya kake sha, bindiga ka ɗauko.
Giya.
La ilaha illallah.
Kawo su, ka kawo su miko. Kai, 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 kan ka taba, kai, kan ka taba, kan ka taba mun kuɗi. Da su ka haɗo mun su. Ɗaya idan ka taba na rantse da Allah sai na ci uwar shi. Ina kallon ka, kan ka sa aljihun ka kasu nan. Ka kawo su nan gurin. In baka san rashin imani na ba idan ba na kashe ka ba kawo su, zo ka zuba. Zuba.
Duk fitar ka isan wani ne. To.
In ka faɗi dole za ka tashi, a rayuwa ne tabbas babu fashi. Wasu ko ta yaya dole za su samu, ba su damu ba da yadda za su bi su samu. Duniya makaranta in ka iya ka huta, wasu na farauta,
Billahi allazi la ilaha illa huwa sai na yi abin da ko kashe na aka yi ba a huce ba.
wani na neman na wasu na ta cuta.
Ni za a raina wayo?
Wayo.
Hello. Duk yadda ka kai ga son abu, dole sai ka jira lokaci.
Yanzu ya can ɗin komai yana tafiya normal?
Aikinmu na tafiya yadda muka tsara.
Ok.
Sa'a da rabo ba sa wuce mishi. Ka jira.
Ka san kai nake so in saka manaja a wurin. To, sai na ji ka.
Da Allah kaga, da Allah ka manta da Allah, haba da Allah.
A kai aboki na, dole ka faɗa ka. Tunda yanzu ta riga ta fashe ka samu manyan kuɗi.
No, wallahi wasu harkoki ne kawai na samu nake bige harka. Hankali na a huce nake cika jakata.
Har yanzu baka daina ba su jaka ba ko? Kai aboki na kenan.
To kai in baka sani ba, ni yanzu fa ƙofar gaba ɗaya na buɗe ta wanwar nake gaya maka. No, wallahi kaga wani yaro na samu, irin yaran nan ne masu kansa yana ɗan rawa. Me sunansa ne ma? Ah, ok, Abale, yawwa. Kawai ne setting nasa up. Daga baya kuma na sa mai gida ya sake shi. Abinda aka yi a ofis daban, ni kuma bayan ya fita abin da nake so ya yi min kuma daban.
Abokina, baka tunanin idan wannan abu ya tashi zai iya zame maka sanadiyar rasa aikinka?
Ka san kuwa alaƙar da ke tsakanina da shi kuwa?
Ko ma me idan ta tashi wannan abu riski ne a rayuwarka.
To ai ni kaina na san idan har na sake ta tashi, to ni ma na san na kaɗe.
Ina mai baka shawara, domin abin da zai faru nan gaba tare da kai, saboda aikata wannan cin amanan ƙasa ne.
Ai ni ma ta kusa yin kai. Tunda har na ja rabona a jikinsa, ai ƙirsi rage kawai in kawar da shi.
Abokina, wannan kuskure ne mai girma kake aikatawa, wanda kuma a kowace ƙasa treason hukuncin kisa ne.
To, ana nan an kama sana'a? Rukayya, wai dan Allah dan Annabi yaushe zaki ji abin da nake gaya miki? Na gaya miki ku daina zama kuna sa kanku damuwa. Ku cire damuwa a zuciyarku. Maraicin nan fa ba akan ku kaɗai aka fara ba. Kuma in kuka kalle mu alhamdulillahi mu, a hakan ma fa mun fi wasu.
Yanzu Umma, dan Allah sai ka ce akan mu aka fara yin mahaifinmu ya fara mutuwa Umma. Ki duba yadda mahaifinmu ya taimaki mutane, amma babu wani mutum ɗaya da iya waiwaya ya kalli halin da muke ciki, balantana ya taimaka mana.
Me yasa ke faɗa irin wannan magana? Dan Allah ki daina. Allah nan fa da na faɗa shi kaɗai ne zai kawo mana mafita a cikin wannan al'amarin. Saboda haka mu bar mishi harkar, mu bar mishi ikon shi a hannun shi ko? Ai mu ba mu isa mu ce ga abin da muke so ba. Allah yana sane da mu kuma in Allah yadda zai kawo mana mafita.
To Umma, Ahmad ya ce min yunwa yake ji, bai ci abinci ba.
Abinci kuma bari in duba maka a kicin, ba za a rasa ko da gari ne ba ko kaɗan ne sai ya sha shi ko da ruwa ne.
Hello? Na'am. Kana daidai ina?
Ina ƙofar Waika.
A ƙofar kan a daidai ina?
Nan gurin haɗuwa mana inda.
Ok. To jira ni, ba ni minti 2 zuwa 3.
Ina jiran ka da Allah.
Ah, na gode.
Hello, baƙar laya.
Ina jin ka.
Aiki nake so za mu yi da ke, amma ya sha bamban da ayyukan da muke yi da ke a baya.
Kowane irin aiki ne ka faɗa zan iya in har za a biya ni.
Na sani, amma baki san wa za ki tunkara ba duk hatsabibancinki.
Waye shi?
Kin ga saurara, na sani. Zan tura miki kowanne bayani a kansa, saboda ba kowanne hatsabibanci ne yake tasiri a kansa ba. Zai iya kawar da ke a doron ƙasa.
Shikenan, ba damuwa. Ok, shikenan. Kana ji ba? Na fasa, ka juya mu canja hanya mu tafi da Allah. Ka juya ta can.
Ke, yanko min tufan nan.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawwa, riɗi nake so mudu 2.
Ba ma siye da riɗi a nan.
To ba riɗi? Ko zan samu da kyakkyan barkono?
Kaga baba, an ce ma babu babu, me kake so a ce ma? Ba ma sayar da shi a nan.
To ai kenan haka ba, amma kana ta zafin abu sai ka ce ba kwa sai da dakakken barkono, shikenan magana ta ƙare.
To ba sai ka tsaya ka tambaya yanda kowa yake tsayawa ba, baba ka zo ka ce za ka shiga cikin shago.
To na tsaya, to akwai dakakken barkono?
Babu.
Shikenan, alba Musa.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale, Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da sarrafa magunguna na addinin Musulunci na Alhikima. Ina farin cikin sanar da al'ummar jihar Filato zan sake dawowa ni da kaina da izinin Allah a ranar 5 ga watan 6 zuwa ranar 15 ga watan 6, inda zan yi aiki na kwana 10. Dama ce a gare ku, ku zo ku karɓi magunguna a nan Rabbunallahu Plaza a nan Katako Junction. Inda daga cikin jihar Filato zan tafi jihar Kaduna cikin garin Saminaka ranar 20 ga watan 6 har zuwa ranar 30 ga watan 6. Kenan zan yi aiki na kwana 10 a cikin garin Saminaka a nan Bauchi Road daidai 730 kusa da Alhaji Hamisu Mai Mai. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa duk mutumin da muka ba wa magani mu zama sanadin warakarsa. Ina yi wa al'umma fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani.
Sako ina ka zaga za ka ji an tabbatar da su, sanda jikina ya dinga ciwo su suka ɗaura na magani.
Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali. Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani, wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali.
Islamic Medicine cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su, mata da maza suna
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne Masturbation Cleanser Kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da, nan za ka samu ingantaccen maganin Masturbation Cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda, insha Allah.
Cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunan ku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi, a nan Abobo number 2, nan gidan sarkin aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza, kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare bayan Ekon Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke shan wahala kafin samun magunguna daga gurinmu, mun samo hanyoyin aika waɗannan magunguna cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci, insha Allah.
Ma'aurata, albishirinku, matsalar da ke ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci. Kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsirrai don inganta rayuwar aure. Yin amfani da MSK Booster ya raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani duk rana. Hukumar NAFDAC ta bashi lambar shaida. Kamfanin na aike ma mai sayan guda ko sari a ko'ina a duniya akan farashin dalar Amurka 20, a farashin Najeriya ₦10,000 kacal. Don neman ƙarin bayani ziyarci adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033994067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki, idan ba shi ba ne ba daidai yake da MSK Booster ba.
Tsaya a nan.
Okay.
Hello?
Hello.
Ga na iso. Ina hangen wurin. Ni fa gaba na faɗuwa yake. Kana ganin ba matsala ba zai gane ni ba?
Ai idan bai gane ki ba shine kike cikin matsala.
Ok, bari na ƙarasa. Kana ji ba?
Eh.
Bari na ƙarasa.
Okay.
In har ka ga na daɗe ban fito ba, ka san abin da ya kamata ka yi.
Okay, normal ne.
Ina nazarin wani abu ne. Na yi lissafi, na duba, na duba, na ga inda na ci gaba da rayuwar nan a haka, to gaskiya ɗan ba sai zan rasa nan babbugawa.
Me tunaninka a cikin ranka? Kwance min kullin in ga menene ka zuba a ciki.
Ba wai na ƙi kwance maka ba ne ba, ai saboda ina son in kwance maka shi yasa na kira ka. Na fuskanci wani abu ne ɗan basi, duk da dai na gano akwai ƙarancin Benjamin. Shinkafa nake so in fara shigowa da ita garin nan.
Abba kenan. Na fahimci kamar kana son tsallake inuwarka.
Ba haka ba ne ba ɗan basi. Rayuwar ce ta canza. In har kana so ka rayu kamar kowa, to dole sai ka bi rayuwa yacce ta zo maka. Wannan shine dalilin da yasa na fara wannan tunanin.
Shikenan. Shinkafar da wake kake so ko wasa-wasa?
Haba ɗan basi, da wake mana, wasa-wasa wa yake ta wani wasa-wasa? Na ga kamar jama'a sun fi son da waken ai.
Kai yanzu kana tunanin za ka iya ɗaukawa kanka wannan dakon, Abba?
Sosai kwa ɗan basi, saboda ina ga kamar hakan shine kaɗai mafitata.
Na'am. A bus stop daidai ina kenan? To ba ka da matsala, ga nan zuwa. A na gode.
To ya maganar kayan can, ana ta rabawa?
Wannan kaya baka da matsala, suna tafiya daidai yadda ya kamata. Amma abin da nake so da kai yanzu, ina da fasinja yana jira na. In ya so sai mu waya da kai ko ma me ake ciki.
Sai na ji ka.
Na gode.
Yi mata.
Ku gani, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku gani, ku duka,
Ka yi mantuwa.
Za ku samu sauƙi. Ku gani, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku gani, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku gani, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku gani, ku duka.
Sunana Barira, sarƙa mai rikicin ganga.
Ki da Allah dakata, kai kire na min hankali.
Nan ba dajin haka kwaranda ba ne.
To shikenan. To bye bye. Sai mun ga. Okay, we'll talk.
Ranki daɗe, ga shi ka bayyana a gaban kotu. Me za ka ce dangane da zargin da ake na cewa a magungunan da ke samarwa ba su da inganci, kuma har abin ana tunanin kamar ya taɓa lafiyar ɗanka, musamman da lokacin da ake duba lafiyarsa?
Shi ba za ka hana mai zargi ya zargi ba, ba za kuma ka hana mai sharri ya yi sharrinsa ba. Amma yau ai gaskiya ta nuna. Yau gashi nan a gaban kotu mai daraja alkali ya yanke hukunci bacin zurfin bincike da aka yi. An tabbatar da cewar wannan kamfani namu na Nagari ingantaccen kamfani ne, babu wani abu a cikinsa sai alheri. Don haka wayanda suke ma ƙulla maƙarƙashiyar, yau gaskiya ta bayyana, dukkansu sun ji kunya.
Amma akwai zargi da al'umma suke cewa wajen wanke karna an yi amfani da ƙarfin iko ne, shi yasa har ka tsinci kanka a wannan mataki, saboda an daɗe wannan kamfani na samar da magunguna ɗan da nagartarsa bata kai ba.
Abin da nake so a gane shine wannan kotu da ta yanke hukunci kotu ce mai daraja ta ɗaya. Sannan kuma ba wanda zai ce zai iya gaya mata aikinta. Hasali ma ita ce wajen share kukan duk wani wanda aka ci wa zarafi ko kuma aka danne wa haƙƙinsa. Wannan shine dalilin da ya tabbatar mana da cewa sun yanke hukunci, kuma sai da suka zurfafa bincike, suka yi duk wani abu da ya tabbatar cewar an kawo masa su, suka haɗa, suka involving in professionals, nagartattun mutane wanda suka iya bincike, wanda suka yi ilimin abin. To kuma ai gaskiya dai yanzu dai ta nuna.
Zargin da ake na cewa magungunan da kake sarrafa a masana'antarka ba ingantattu ba ne. To shin za ka rufe masana'antar ko kuma za ka ci gaba da sarrafa magunguna?
Hajiya, yanzu nake jin kina gaya min wannan. Yar jarida, bari in gaya miki wani abu guda ɗaya. Ban kafa wannan kamfanin ba sai da na samu certificate daga ƙasata, daga gwamnati sun kai guda 15, sai da aka tabbatar min da cewar na cika dukkan sharuɗa kafin a bani yarjejeniya da na cike na buɗe wannan kamfani. Don haka wani ya zo ya ƙulla sharri domin a ɓata min suna, domin wani abu manufa ta siyasa, wannan abin da ya kau yau kun gani, kuma kowa sai murna yake, ana taya ni murna, ana ta shewa. Gaskiya ta yi halinta.
Amma Dr. Abba, suka ce kamar wai saboda rashin nagartar abin da kake sarrafawa ne kai da kanka kaga kuma an sa wa ɗanka da cikinka, kai gaggawa cirewa, hasali ma har kamar ita mai aikin jinya, saboda kai kanka baka yadda da nagartarsu ba, amma kana bari a sa al'umma su cutar da su, ko kuma yaya?
To ai ma dai yau dai ai gaskiya ta yi halinta. Kuma bari an gaya maka ɗan jarida, ni Dr. Abba ƙwararren likita ne wanda ba a ƙasar nan ne karatu ba, sai da kotu ta yi bincike ta ga cewar an bani lasisi. Duk na san duk abin da ake yi kafin a zama likita da kuma a kafa kamfani, duk na bi su sharuɗa, duk na ciki. Kuma wani abu shine, lokacin da aka je na je asibiti, wannan asibitin ban san an kai ɗana ba, amma daɗi na ji da na shiga cikin ɗakin da aka kwantar da ɗana, na tarar da cewa ana amfani da ruwa wanda yake fitowa daga cikin kamfani na, sai na ji daɗi. Amma abin da ya hasala ni, raina ya ɓaci, aka buga min zuciya, shine da na ga an yi amfani da wata allura da aka soka wa ɗana wanda ba ma akan jijiyar da ya dace a sa masa ba. Wannan abin shine ya ɓata min rai a matsayina na ƙwararren likita, na ga cewar professionally ba su yi aikin su nagartacce ba, kuma shi yasa yaron ya kasa farfadowa daga zazzaɓin ko kuma daga irin cutar da aka kai shi gurin. Wannan shine ya ɓata min rai, ba wai dan an yi amfani da abin kamfani na ba, a'a, ba su iya aikin su ba ne.
To ya kaji To ya kaji a daidai lokacin da aka gurfanar da kai a gaban kotu?
Eh, na ji daɗi saboda na san cewar wannan ƙasar tamu nagartacciyar ƙasa ce, ƙasa ce wadda kowa ya san irin amfaninta, kuma kowa ya san irin yadda take dubawa, take sa ido akan harkar shari'a. Ni na san gaskiya sai ta yi halinta, kuma na san mutane da dama wanda suke kan maƙarƙashiyar haɗa min wannan sharrin yau sun gani Allah ya kunyatar da su, gaskiya ta yi halinta, yanzu gashi nan I'm free.
Dr. Abba yana zargin wasu mutane ne da yi masa maƙarƙashiya akan wannan lamari?
Ko ɗaya, amma ka sani gaskiya za ta yi halinta, su ma dukkansu sai sun fito. In dai Dr. Abba ne, to ina gaya muku sai godiya.
Hajiya, wato abin da na gaya miki haka ne, a gabana alkali yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya. Amma sai gashi kuma daga ƙarshe yaran an sake su, suna nan suna yawo cikin gari suna harkokinsu.
Kin tabbatar da abin da kika faɗa min cewar haka ne?
Hajiya, na rantse miki Allah, zan iya rantse miki ko a gaban waye ne, yaran nan a gaban hukuma sun amsa cewa su suka yi lalata da yarinya na, suka kashe min yarinya. Amma da aka je kotu a gaban alkali sai suka musanta akan ba su suka yi ba.
Kin tabbatar da abin da kike faɗa min gaskiya ne?
Saboda sun faɗa a gaban 'yan sanda cewa sun aikata din. Don Allah a taimaka mana. Wannan hanyar ce kaɗai ta rage mana yadda za a yaɗa wannan abu don jan hankalin mahukunta da kuma waɗanda abun ya shafa don tabbatar mana da adalci. Don Allah a taimaka mana.
Kin ga Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu Rabbi za mu bibi kes ɗin nan kuma za mu tabbatar da cewar an bi muku haƙƙinku da izinin Ubangiji. Ni ma na gode.
To ai ma dai yau dai ai gaskiya ta yi halinta. Kuma bari an gaya maka ɗan jarida, ni Dr. Abba ƙwararren likita ne wanda ba a ƙasar nan ne karatu ba, sai da kotu ta yi bincike ta ga cewar an bani lasisi. Duk na san duk abin da ake yi kafin a zama likita da kuma a kafa kamfani, duk na bi su sharuɗa, duk na ciki. Kuma wani abu shine, lokacin da aka je na je asibiti, wannan asibitin ban san an kai ɗana ba, amma daɗi na ji da na shiga cikin ɗakin da aka kwantar da ɗana, na tarar da cewa ana amfani da ruwa wanda yake fitowa daga cikin kamfani na, sai na ji daɗi. Amma abin da ya hasala ni, Raina ya ɓaci, aka buga min zuciya, shine da na ga an yi amfani da wata allura da aka soka wa ɗana wanda ba ma akan jijiyar da ya dace a sa masa ba. Wannan abin shine ya ɓata min rai a matsayina na ƙwararren likita, na ga cewar professionally ba su yi aikin su nagartacce ba.
Ka ji a daidai lokacin da aka gurfanar da kai a gaban kotu?
Eh, na ji daɗi saboda na san cewar wannan ƙasar tamu nagartacciyar ƙasa ce, ƙasa ce wadda kowa ya san irin amfaninta kuma kowa ya san irin yadda take dubawa, take sa ido akan harkar shari'a. Ni na san gaskiya sai ta yi halinta, kuma na san mutane da dama wanda suke kan maƙarƙashiyar haɗa min wannan sharrin. Yau sun gani Allah ya kunyatar da su, gaskiya ta yi halinta, yanzu gashi nan I'm free.
A duniya, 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 a duniya. A duniya. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka, za ku samu sauƙi. Ku ganni, ku duka, ku kira ni sarki, ku so ni, ku duka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja Kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayanmu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a nambobin wayanmu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a nambobin wayanmu kamar haka. A jihar Legas za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboye. Ku yadda da Allah. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Kina nan gurin a zaune shine kika bar ni a sama ni kadai?
Ka kira zai mana tashe ka.
Wallahi yarinyar nan Zaliha ma kira ce.
Makirci ya kai wannan?
Aiki nake maka ba maula na zo yi wajen ka.
Ba a gani na babu appointment.
Ko ka manta magana aure ce yanzu a gaban mu?
Sai na koya wa matarka hankali da kai kanka.
Take ban man gida.
Ƙarya kake yi Sadiq wallahi. Kuma ka sani cewar sai na lalata aurenka. Gara da ni da kai mu dawo rayuwar da muka yi a baya wallahi.
Ahmad, wai me yasa maza ku kamar balbela kuke? Gaba ɗaya ba a gane inda ku dosa a rayuwarku.
To te akai na zama matsalar ki?
Ta ya kana ƙoƙarin yaki can daga jikinka sannan ka ce ba damuwa ta ba?
Idan baki da labari na ki je a baki labari sanda ne bariki ba a haifi ƙananun ƙwari irin ki ba.
Dakata malama.
Idan baki sani ba ki je a baki labari na.
To yanzu me yake so na faɗa miki ki yadda?
Wace ce Zaliha? Ni ce Zaliha.
Ya labarin goga ne.
Yanzu lallaɓa za mu samu mu kashe wannan aure.
Yaya ake ciki ne?
Insha Allah ina ganin tsigiyan auren nan zai tsinke.
Ina da account number ki already.
Goga sai na ga alert kenan.
A tare da murna komai wuya kun rayu da juna.
Kun gane wannan fuskar? Ban da wata alaka da ke.
Kada ku kafawa juna.
Na ga illar auren yar bariki a rayuwata ta duniya.
Kullum a gidana cikin rigima nake da tashin hankali.
Ina son mutane irin ku masu taurin kai a wurina na fi samun daman buga su da ƙasa ba tare da sun ankara ba.
Muna ɗinki da wannan.
Ya ma alƙawarin aure zai auren daga baya kuma sai na ji labarin ya auri wata.
Ni kenan yaudara ta kike yi kenan.
Wallahi tallahi na sassara mata kamar.
Ka dalla gafara ka manta tijara ta?
Ke talla ki mun shiru.
Ha ba sweetheart.
Idan ba sai kin biya ni duk kuɗi.
Dan Allah sweetheart a bar wannan ma.
Kut dan wahala.
Ahmed ne nake so ya saki matar shi aure ni.
Zan maki aiki amma ki tabbata alhakin yana kanki, kin yadda?
Sweetheart, daman za ka iya saka masoyiyarka a cikin sel.
Wa kika yi saving number sa da wannan suna? Yanzu nan ta kira ni take gaya min cewa ya sake ta saki uku.
Da gaske ke yi?
Ciniki ya fada, na ci kuɗin goga.
Waye kuma goga?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Dr. Muhammad Sani.
Amma alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu akramakallah.
Dokta, muna da tambaya. Dokta, shin menene illoli da cututtuka da istimna'i yake haifarwa a jikin mutane?
Istimna'i akramakallah shine abin da yake haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam wanda al'umma da dama ba su san ma cewa shine ba a wannan lokacin. Illa ta farko shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zubar da farin ruwa, zafin tafin kafa da zafin mara, yawan bugun zuciya, yawan mantuwa, sannan yana sa mutuwar jiki idan yayi yawa yakan taɓa kwakwalwar ɗan adam, sannan yana sa tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da istimina'i yake haifarwa a karmakallau.
Ya yi hotel iman, mun yi bincike da nazari a cikin littattafan addinin musulunci waɗanda suke magana akan magani ta ƙarƙashin cibiyar Al-Yusra.
Na yi nazari akan maganin cutar HIV wanda muka ba al'umma dama su zo su karɓa su ba mu rabin kuɗi idan suka yi amfani da magani suka warke, bisani su zo su ciko mana ragowar kuɗinmu da izinin Allah.
Cibiyar mu ta Al-Yusra ba iyaka nan kawai ta tsaya ba. Muna bayar da maganin hepatitis, ma'ana ciwon hanta, maganin ciwon shiga, ciwon koda, hawan jini, a ɓangaren hadda ko ciwon ido ko ciwon sikila, ko wanda suke shaye-shaye suke so su daina, muna bayar da taimako da izinin Allah.
Ina mata masu matsala kwantaccen ciki ko matsalar iska, ina masu buƙatar yin aure, duk muna ba su taimako da izinin Allah a samu waraka a cibiyar mu ta Al-Yusra.
Haka zalika ba da ka muke ba da magani ba, muna wa mutum gwaji kamun mu ɗora shi kan maganin da ya dace da santa jinyar da ke damunsa. Za ku samu babbar cibiyar mu a cikin garin Kano kan titin Zoo Road, SKY Plaza da ke opposite da Unity Bank, kusa da gadar dangi, shago mai lamba 53.
Za ku same mu a Sokoto, Argungun Plaza, daidai gidan man Ada.
A birnin Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawai, FMC Junction, AU Faruk Boutique, saman bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Ƙasar Nijar kuwa muna Maraɗi, kudu da masallacin Jigile.
Sannan akwai alkawari wanda muka yi mutanen Maraɗi na cewa za mu zo mu gudanar da aikin magani bayan babbar sallah da sati 2.
Bayan sallah da sati 2 shine 13 ga wata. In Allah ya so za mu yi kwana ɗai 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 har 10 muna haɗuwa da masu larura, muna ba su magani suna warkewa insha Allah.
A kwanakin baya mun samu tangarɗa gurin wayanmu inda wasu muka yi kuskuren sa lamba. To wannan account number ta kamfanin mu ce da iya su kaɗai muke amfani. Idan kuka ga wasu bayan wa'annan, kar wanda ya tura kuɗinsa, da iya wa'annan muke amfani da izinin Allah.
Alhikima Islamic Medicine. Muna gode wa Allah bisa irin ɗaukaka darajar mu da ya yi wajen warkar da cututtukan da suke damun al'umma. Ina farin cikin gabatarwa da al'umma wannan ingantaccen magani daga cibiyar Alhikima. Al'umma da dama suna fama da matsala ta ciwon sanyi wanda yake haifar musu da larurori kala-kala, har ma yana iya sawa su kasa samun haihuwa. Wannan cibiya ta Alhikima ta ƙirƙiri wannan magani ne domin yaƙar matsalar sanyi kowanne iri ne. Za a iya samun wannan magani a babban reshenmu da yake Kano a nan Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union, ko kuma a birnin Maiduguri muna nan a Gomari kan hanyar Damaturu kusa da ofis na DSTV, ko kuma jamhuriyar Nijar. Ba a samun magungunan cibiyar Alhikima a ko'ina sai a inda rassanmu suke, ko kuma ka kira lambobin wayarmu. Ni Abdullahi Alhikima ina godiya ga masoyana na faɗin duniya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
In ka ji ɗan kowa ka doka za ta shigo. Alhikima. Za a yi ma gwargwadon bayani kan mafita ɗan uwa shigo. Alhikima don ka samu canji har a gida ka zamo gwani. Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani. Wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadani.
Har da rashin durƙuso da tashi ai ta zama.
Alhikima.
Ko kwa gadon baya yayi ta ciwo ai azama.
Karɓi magani.
Nemi kafar warraka a sauƙi Alhikima.
Alhikima.
Yanzu ka sako ina ka zaga za ka ji an tabbatar da su. Sanda jikina ya dinga ciwo su suka ɗaura na magani.
Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani. Wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali. Alhikima tambaya da amsa ga na ƙwarai masu magani. Wanda ya sanna da matsala zo ga mafita karɓi gadali.
Bafatake duk inda kake ka zan tuna da baya, kalli kamance gida.
Tibere nazamar tile ma takraket. Gizmati hannak ma tagawar.
Zuciyata kar ki gaya mun ƙarya, kar ki gaya mun ba daidai ba.
Wannan yarinyar ta failing thesis ɗinta saboda Ahmad.
Ba haka ba ne.
Dakata! Ni zan bi mijina. Na san yadda zan yi da shi, ba kamar ke da kika rasa yadda zaki da saurayinki ba.
Ni datti na karɓi baikonta da hannuna.
Ka san irin raɗaɗin da nake ji kuwa?
Ban taɓa ji ina son ki ba. Ko da aure muka yi da ki, gangan jikina ne ko zaki zauna da shi. Amma zuciyata Fatima take so.
Ta yaya za ki same ni cikin nutsuwa?
Wani ya wuce wani ko bai zo ba.
Na sani Sa'ada, duk abin da kika ce zaki, amma ki tsaya ba kya gani kina bleeding ne?
A'a, kar ka shiga, babanka na ciki.
Babana ya dawo ne, babana ba ya rasu ba.
Ko ba iska, ubanka bai kyautata min ba. Da cikinka ya gudu ya tafi Ghana ya ƙi dawowa.
Ya Allah, mutu na lalace.
A'a, waraka Fatima tana wurin yan wayenki.
Kayan ki wurin nan.
In tube kayan kamar yaya?
Amma dole ku fabe ni, sun kashe ni.
Ba ne ya kamata mu siya mu yi magana. Ku zo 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 mu shiga lori.
Ɛyɛ phone na wotɔn maa me nti bia wokɔ deɛ ɛhɔ nhyɛ da nyɛ m'asɛm, madam.
Ina can gida na kin zo kin matsa min ya kore ni, nan kuma na zo kuma kin biyo ni. Fito nan amma me kai ka ɗakin makwabta?
Ke malama, bace min daga bakin ƙofa.
Ban taba jin so ya soke zuciyana kamar cikin wannan lokaci ba.
Wanga sofo! Sofon da ido she ka tattamu kenga. Na da ni da shi.
Ni kike zagi? Ni ne sofo, ni na haife ki.
Abinda hulunan ma ba daga Najeriya ake sakowa a kawo su ba?
Yalla bai, kai dai gane tayi ma.
Ki ƙoƙari ki mata aure saboda ke ma ki samu kwanciyar hankali.
Ai na yi magana da Fatima, ta amince.
Sun hadu da ita ne cikin lore daga Accra zuwa Tamale.
Ƙarya suke yi.
Na san dole sai ya cimma burinsa saboda ya lalatar da Fatima.
Na gama ki da Ubangijin Allah ɗin girman.
Wai me kake so ne?
Fatima ba ta da uba. Mai irin 'ya'yan nan ne da kuke cewa 'yan gaba da Fatiha a Najeriya.
Wai Allah, na shiga uku na lalace.
Na san ku mazan Najeriya kuna wasa da zuciyar mata. Ba ku ya ku aure wata mace in ba ta al'adanku ba.
Duk duniyan nan babu wani namijin da ya fi dacewa da ita a matsayin miji kamar ni.
Ya kike Fatima, wallahi Ahmad ba na ki ba ne, na wani.
Zai fara zuwar muku a kan tashar Gaskiya TV Plus duk ranar Lahadi, ranar 2 ga watan 7 shekara ta 2023, misalin ƙarfe 8 agogon Ghana, ƙarfe 9 agogon Najeriya da Nijar.